من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman, shiri da yake zuwa muku daga tashar Alwilaya TV Hausa a cikin jerin shirye-shiryen da take gabatar muku a watan Ramadan mai albarka, wato wannan wata, inda kuma a tare da ni malamin da yake mana jawabi, wato shine Sheikh Anas Abdallah. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mune muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Yawwa, barka dai.
To, masha Allah.
Ya azumi?
Alhamdulillah.
Ta'ala ta'ala ya amsa.
Ilahi ajib ya rabbal alamin. Amin. To, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri shiri ne da yake mana bayani akan tafsirin Suratul Dahar, wato Suratul Insan, wanda muqaddima ta gabata kuma mun ji bayani akan abin da ya shafi wato Bismillahir Rahmanir Rahim zaman da ya gabata. Insha Allah da fatan za ku biyo ni domin mu koma ga malam mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Na'am, akramakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Malam Mustapha.
Akramakallah.
Muna gaisuwa.
Muna godiya, muna amsa.
To, masha Allah.
Na'am.
Abin da ya gabata na sura, wato aya Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda mun ji ma'anoninta da kuma fa'idojinta da matsayinta da sauransu. Wanda hakika sura aya ce mai matuƙar muhimmanci a cikin Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Ko da iya zuwanta a kowane wace sura, to ya isa ya fahimtar da mu irin matsayi da kuma karama da ita wannan sura take Ɗauke da shi.
Gaskiya ne. ɗauke da shi ba. Haka.
To, a yau insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin bayan Fatiha ɗin kenan, a sorry, bayan Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, to za mu shiga magana akan hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an Madhkura.
Bismillah. madhkura.
To, wato in muna so mu ce mu faɗi ma'anarta da Hausa, shine lalle wata mudda ta zamani, wani lokaci kenan, ya zo a kan mutum bai kasance komai ba wanda ake ambata. Menene ma'anar wannan? Da yake wannan tarjama ce ta Malam Sheikh Gumi. A dunkule kenan, tarjama kawai.
Ma'ana tarjama ita wannan aya din.
Eh.
Wannan aya guda ɗaya, eh.
Tarjama. Abin da ya ce shine lalle ne wata mudda ta zamani ta zo a kan mutum bai kasance komai ba wanda ake ambata. To yanzu kaga wanda ba ɗaliban addini ba, kaga mudda, kaga Larabci ne na gani, wanda kuma cikin larabcin da Bahaushe bai cika amfani da shi a magana ta yau da gobe ba.
Larabci ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, mudda, eh.
To kaga in ka tarjama kuma kana buƙata kuma ka yi bayani me yake nufi shi ma kanshi.
Gaskiya ne sosai.
Cewa abin da aya ɗin take nufi shine lalle ne wani lokaci a zamani, lokaci a cikin zamani ya kasance ya zo wa ɗan adam alhali bai kasance komi ba. Ma'ana wani lokaci ya kasance ɗan adam babu shi kawai.
Kafin a same shi, a samar da shi.
Ba yau bai zama ma to wani abin da ake ambata ba, ko ambatan shi ma ba a yi.
Samamme ba. Ba a yi.
Wato akwai wani lokaci da ɗan adam a duniyan nan babu shi.
Haka ne. Shine kawai abin da Abin da ayat take sosai.
Ba a kuma ambata shi. Kawai abin da ayat take nufi kenan. To anan tunda ita aya ɗin ta yi amfani da wasu kalmomi, akwai hal da kuma al'insan, hal ata alal insan, ata ala al'insan, akwai hin ko hinun, akwai dahar, min dahar.
Lam yakun shay'an mazkura. To waɗannan ma'anoni su ne za mu bi su magani menene su, kuma wace me za mu fa'idantu daga ita wannan aya mai tsarki. To anan malamai sun kawo, masana yaren Larabci.
Haka ne, malaman nahawu kenan.
Malaman nahawu Sun kawo, yawa, sun kawo waɗannan ma'anoni na wannan kalma ta farko, ita ce hal.
Da da sarfu.
Me take nufi? Kaga hal ai tambaya ce ko? Hal.
Haka ne.
Hal Hal saufa tahdur, shin zaka zo?
Tambaya ce. Eh.
To amma a nan Malam Sheikh Gumi ya ce caye lalle ne.
To kaji.
Kuma bai ce shin ko, kaga ai alamar Ko shin, mafi yawanci mukan yi amfani da shin kaza ya faru ko?
Bai alamar tambaya ba.
To amma da ya tashi me ya ce? Sai ya ce lalle ne. Kaga tun anan kaga Tabbatarwa yake.
Kamar tabbatarwa yake. Sosai, eh.
Kaga cewa lalle lokaci ya zo, dan adam misali bai kasance abin ambata ba.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa?
Hakan kalla, akwai malaman da suke tarjama sosai da Hausa akan Alkur'ani, amma dai gaskiya tarjama su ta fi tasa kyau kyau sosai.
To da yake ka san abin da yake faruwa shine ahdaf na tarjama. Ahdaf na tarjama suna taimakawa wajen mutum ya faɗi me yake so, ya wace irin tarjama zai yi.
Haka ne.
Sannan kuma wani lokaci salo na tarjama, kaga akwai tarjama ta kalma da kalma.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
To a nan mutum baya hannun shi ba a buɗe yake ba ya faɗi kalmomi waɗanda babu su a Alƙur'ani.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To wani lokacin mai tarjama Alƙur'ani abin da yake fuskanta shi ita ce wannan, kada in ƙara wani abu wanda babu shi a Alƙur'ani.
Wani kalma wanda ba shi ne a cikin Ƙur'anin ba,
Shi yasa in ka duba wasu tarjamomin za ga ana wani abin in ya kama dole sai an ƙara don ma'anar ta Ta fita, kowa ya fahimta.
Ta fita. Haka ne.
Wani lokacin shi yasa na ce me ya hadafinka na tarjama?
Gaskiya ne.
Wani zai yana so ne kawai shi dai ya tarjama gundarin Alƙur'ani yanda yake Yawwa.
kamar yadda Alƙur'ani yake a rubuce. Haka ne.
Wani kuma yana so ne al'umma, hatta mutane gama gari, in sun karanta su fahimta.
Su fahimci saƙon.
To anan ne za ka ga tarjama ma'ana tana shigowa.
Gaskiya ne.
Mai yanci kenan, wanda ake ce mata tarjama mai yanci.
Haka.
Sai ka ga an ƙara wasu kalmomi domin a yi bayani, sai a sa su a bracket a cikin baka.
Haka ne.
Ka gani?
Na'am.
To shi ɗaya daga cikin tarjamar Sheikh Gumi, wala Allah ta iya yiwa lokacin da ya yi hadafin shi shine ya tarjama Alƙur'anin da wannan sura, wannan siga da take yake ɗauke da ita.
Allah sarki.
Sannan kuma lahajar shi tana taimakawa.
Eh, haka ne,
Kaga yana da lahaja wadda yawa, ta sha bamban da wasu lahajoji wanda su suka fi yawa a cikin Hausa da ake magana, musamman a yankunanmu na ƙasan Hausa gabaki ɗaya.
Ta sha bamban da wasu lahajojin. Ƙwarai kuwa sosai. Haka ne. Ƙwarai kuwa Haka ne.
To sai ya zamanto abin ya ƙarawa kuma abin shi ma ɗan tsauri. Sannan kuma da zamani, Malam Mustapha.
Tsauri, eh. Haka ne. Zamani ya zo yanzu. Da wasu abubuwa.
Zamani yanzu wala Allah kila a wancan zamanin wannan ɗin da yake faɗa, kila la aƙalla ko da an ka ɗauka a masu irin wannan lahaja ɗin, abu ne mai sauƙi a wurinsu.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu zamani ya canja, musamman ma yanzu da yake gudu zamanin.
Sosai, sosai. Wallahi sosai.
Sai ya zamanto da kila in an yi shekara 50, 100, wani abin zai ɗan canza.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu sai ga cikin shekara 5, 10 abu ya canja gaba ki ɗaya, hatta a maganan mutane an kawo sabbin kalmomi ko an juye yanayin yadda ake magana.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai. Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
To shi yasa wala Allah kila ɗaya daga cikin uzurin da za mu iya yi masa a ƙoƙari ai ya wuce ƙoƙari.
Gaskiya ne. Ya yi ƙoƙari sosan gaske. Sosai, ya yi ƙoƙari.
Musamman ma shine wala Allah dai a yanda muke gani, wala Allah ta iya yiwa ya zama na farko, amma dai bai zama na farko ba, na farko farko.
Ƙwarai kuwa sosai.
Tunda akwai yawa.
Su Shehu Dan Fodiyo misali, su waye Gandu.
Tarjama Hausa.
Misali, eh. Koko dai shi ya fara dai.
To wallahi ba iya dai abin da na sani dai, in ka tafi gidan Kadiriya ko akwai tarjama.
Haka ne. Haka ne.
Shi ma Sheikh Gumi yana da tarjama, in na iya in tuna daidai.
Sosai, sosai.
To ala ayi hal dai yana gaba gaba wajen samar da ita wannan tarjama, kuma dama dan adam da tara yake, bai cika 10 ba.
Sosai.
To wannan kenan.
Na'am.
To su malaman nahawu sai suka kawo cewa to hal mi take nufi a nan?
Na'am.
Hal tana ɗauke da ma'anoni da yadda suka kawo. Na farko tambaya, tambaya haƙiƙiya.
Haka ne.
Ko?
Eh, sosai.
Hal ja'a Zaidun, Zaidu ya zo. Kaga wannan wanda yake tambaya haƙiƙa tambaya yake yi, bai sani ba, yana so ya samu amsa.
Gaskiya ne.
Na biyu, hal tana nufin qad, wato haƙiƙa ko lallai, ko?
Haka ne.
Sannan kuma akwai wanda suka kawo ra'ayin cewa hal a nan da ma'anar ta'akidi ne, inna litta'kid ko inna kaza. To shine wala Allah kila abin da shi ya amfani da shi lalle.
Shi Malam Gumi.
Shi Malam Gumi. Yawwa, ka gani?
Lalle kam ya bi ta qad ɗin.
Yawwa.
Sosai haka.
Ko qad ɗin, ko kuma tun da dama mu a Hausa da qad ɗin, wala Allah kila ba a cika bambantawa wajen tarjamawa ba, duk za a ce maka lalle. Wasu kila za su iya ce maka haƙiƙa. To kuma dai haƙiƙan ma kaga dai larabci ne shi ma.
Shi ma larabci ne sosai.
Amma dai misali qad littahqiq misali.
Sosai haka.
To ala ayi hal, waɗannan su ne ma'anonin da suka kawo. To amma a nan idan muka ɗauki hal muka ce tana nufin istifhami ne, wato tambaya ce. To zai iya yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala a ce ya yi amfani da al-istifham al-haqiqi, cewa yana tambaya shin zamani ya zo wa ɗan adam ba tare da ya kasance abin ambato ba?
Haka.
Kaga wannan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina.
Shi ya halicci da zamanin da mutum ɗin da duniya gabaki ɗaya, ya san, ya sani. Wa'ana Allah subhanahu wa ta'ala ba zai musawwara cewa yana tambaya cewa shin lokaci ya zo wa ɗan adam ba.
Haka ne.
Ko a ce shin lokaci bai wani zamani bai kasance ba alhalin ɗan adam bai kasance wani abun ambato ba. Kaga wannan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
To a nan al-istifham al-haqiqi ya koru akan ma'anar ita wannan aya mai tsarki.
Na'am, na'am.
To a nan saboda haka sai ya zamanto akwai al-istifham at-taqriri.
Haka ne.
Ko? Istifham taqriri menene? Yake cewa nan zahir fi zahir huwa su'al.
Haka ne.
Ko? A zahiri shi tambaya ce, lakin al-gharad minhu hamlul mukhatab ala al-iqrari bima huwa ma'lumun wa thabitun.
Haka.
Shi fa'idar shi shine ka ɗauki wanda kake magana da shi akan ya tabbatar da wannan abun wanda yake dama tabbatacce ne.
Haka ne.
Misali in ce ga wanda ya san cewa liman ya zo za a yi sallah, in ce shin liman ya zo? Kaga ya sani dama.
Ya san sallah za a yi dama.
Dama ya sani. Ko in ce mai shin liman bai zo ba? Me nake so? Kawai in ce min eh ya zo, dama ya sani. A gani kuma ni ma da nake tambayar dama ni ma na sani.
Ƙwarai kuwa sosai.
To wannan shine wanda suke ce mai al-istifham at-taqriri. Wa qad qila inna al-istifham at-taqriri yahtassu bil hamzati duna hal, ghayra anna Ibn Hisham kaza da sauransu. Wasu sun ce a'a, istifhami at-taqriri kadai da alhamza ake yin shi ba da hal ba.
Na'am, misali a ce
Kaga mu kuma nan hal muke so.
Misali hal ata alal insani misali.
A ata.
A ata ko kuma
A ata misali. Ko? To wannan kenan. Sai amma shi Ibn Hisham malamin nahawu sananne bai karɓi wannan keɓancewa ba, yake cewa bi anna wasarraha bi anna hal qad ta'ti littaqrir aidan. Shi kuma bai yadda ba, tunda kaga kuma dama shi mujtahidi ne akan abin da ya shafi sarfu da nahawu.
Gaskiya ne.
To yake cewa bai yadda ba da cewa in dai istifham taqriri a ce kadai da alhamza yake zuwa ba, a'a yana zuwa hadda ma hal ma tana iya zuwa a matsayin ayi Alamatul istifham, al-istifham taqriri.
Alamatu su'al. Istifham, Haka.
Ka gani? To anan kenan, to idan muka ɗauki wannan ma'ana ɗin shine in muna so mai al-istifham taqriri shine za mu iya sigantawa da wannan siga ɗin cewa alaysa qad marra alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Alaysa qad, kaga istifhami ne kuma taqriri.
Ya ƙarasa qad ɗin ta ita.
Ka gani? To anan kenan kaga za mu iya ɗaukar wannan, wato wannan aya za ta iya ɗaukar wannan ma'ana ɗin. Alaysa qad ata marra alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Madhkuran.
Shin bai kasance ba lallai wani zamani ya wuce wa ɗan adam Alhali shi bai kasance wani abin da za a ambace shi ba.
Haka ne.
Ana babu shi Yawwa.
tafi kama da abin nan sosai. Ƙwarai.
To wannan kenan in ta kasance da ma'anar, wato in ta kasance da ma'ana istifham at-taqriri. Dama mun ce al-istifham al-haqiqi dama wannan korarre ne ga Allah subhanahu wataala.
Sosai.
Da dai dan adam ne, tunda cikin yaren shi yana da istifhami haƙiƙi ko da yaushe yana amfani da shi, kaga wannan babu wata matsala.
Haka ne.
To ma'ana ta biyu, Malam Mustapha.
Akramakallah.
Za mu iya wucewa ko?
Sosai.
To ma'ana ta biyu shine hal da ma'anar qad. Ko kamar yadda
Kamar yadda muka faɗa, shi Malam Gumi ya yi amfani da ita.
yawa ya ce Lallai in ya ɗauka da ma'anar qad ɗin ne.
Eh, haka.
Amma kuma ta iya yiwa ƙila ya ɗauka da ma'anar inna ne, amma kuma ya ce lalle. Da lalle da qad akan fassara su da cewa dukansu lallai.
Ƙwarai kuwa.
Tunda kaman wani lokacin akan samu rashin yalwa ta wasu kalmomi, ba kamar Larabci ne ba da komi yana da kalmomi da yawa.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wani lokacin mu za ga kalma ɗaya ce, in an tashi tarjama dai kalma uku, huɗu duk da ita za a tarjama.
Ƙwarai
Na'am, kuma kowane yare ma yakan iya samun wannan.
Sosai.
Amma dai ana malamai na zaure sun yi ƙoƙari sosai wajen tarjama kalmomi. Illa iyaka wani lokacin ƙarancin sabawa da zaure yakan kawo wani lokacin ya zamanto ba a san su ba.
Gaskiya ne.
Ko kuma yanzu malaman na yanzu wala'alla kila su ma sun manta da wasu kalmomin, zamani ya zo ya canja, An koma ana faɗin wata kalma ɗin daban.
Haka ne.
To a nan mun ƙara dawowa dai da wajen Malam Ibn Hisham.
Haka.
A cikin Mughnil Labib yake cewa ma'anonin hal tana zuwa da ma'anar ƙad. Wato haƙiƙa, lallai, idan ta shiga akan aiki. Wato kaga hal ata, kaga ata ai aiki ne. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Hal aiki ne.
Fi'ili ne, ƙwarai kuwa.
Yawa, fi'ili ne. To in ta shiga, hal ta shiga cikin aiki kamar hal ata, to tana ɗauke da ma'anar ƙad.
Ƙwarai kuwa.
Wato lalle ɗin kenan. Ya kawo wasu malamai daga cikin da yawa daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan wannan abin nan ɗin. Daga ciki ya faɗi Abdullahi bin Abbas da kuma Alfarra, ko malamin luga wal Mubarrid.
Haka ne.
Yake cewa ba ma wannan ba, Az-Zamakhshari ya yi shi kuma kaman ma ya yi irin, me za mu ce, kaman wuce gona da iri akan ma'anar hal. Sai ya ce ma ai asalin ma ita hal ɗin ma kawai ƙad ce kawai. Asalin hal kawai ma'anarta shine ƙad.
Qad.
Eh, yake cewa wa ma yufhamu minha min al-istifhami fa inna ma huwa bi taqdiri hamzatin mahdhufa. To idan ma ka fahimci wai ma'anar istifhami a wajen hal ba ƙad ba, to wannan albarkacin alhamza ce wadda aka kaddara ta.
Aka goge.
Eh.
Wadda ba ita ce Mahzufa ce, amma dai akwai ta.
Mahzufa ce. Eh, kaga dole za ka kaddara ta tunda mahzufa ce.
Haka ne. Muƙaddara ce.
Eh. Wa ala hadha tafsir yakunu al ma'ana. Idan muka ɗauki wannan tafsir ɗin, wannan ma'ana ɗin me zai kasance, Malam Mustafa? Zai zama qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an Maimakon hal sai aka sa qad.
Shay'an madhkura. Na'am.
Kaga tabbas lallai lokaci ya zo wa ɗan adam alhalin kasancewar shi bai zama abin ambato ba. To kaga yake cewa wannan shine ma'anonin ita hal daga wannan. Kaga kenan wani ya ce tana iya zuwa, shi Ibn Hisham, shi kuma Zamakhshari ya ce ai ma'anarta ma kenan, ma'anarta qad.
Na'am, to malam, za mu dan tsaya a nan mu je hutu.
To shikenan.
Insha Allah in mun dawo sai mu sake ɗora.
To babu komai.
To madalla. To masu kallon masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku, inda muka ƙara zuwa kan gabar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga ɗan gajeren hutu da muka tafi, inda muke sauraron bayanai, wato tafsirin wannan sura ta Suratul Insan daga wajen Sheikh Anas Abdullah.
Kuma muna kan wajen wato ma'anar qad ko kuma ce ko hal. Insha Allah malamai suna ta kai komo a wajen, to sai muka tafi hutu, za mu sake komawa insha Allah. Na'am.
To Malam Mustapha.
Na'am, akramakallah.
Mun ji cewa ra'ayi na ɗaya akan hal a wannan sura al-istifham at-taqriri.
Na'am. Haka ne.
Ra'ayi na biyu, hal tana zuwa da ma'anar Qad.
Qad. Haka ne.
A nan wani ma ya ce ma shi kawai ma'anarta ma kenan.
Shi Zamakhshari kenan.
Amma ka fahimci istifhami, wato alamar tambaya, in ka ce hal, ka ji alamar tambaya ta zo ma, to albarkacin alhamza ce wadda take Wadda take an hasfe ta, an goge ta, sai dai kai ka kaddara ta.
Mahzufa. Goge ta. Haka ne. Haka ne.
To akan wannan asasin, Malam Mustapha, ya ma'ana zai kasance qad ata alal insani ila akhirih, ko ba haka ba?
Na'am.
To wannan kuma shine mashhuri tsakanin malaman tafsiri.
Na'am.
Kamar misali a ce hal ataka hadithul gashiya cikin ƙaulin faɗin Allah subhanahu wataala, suratul gashiya ko? Hal ataka hadithul gashiya, ana tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ko shin labarin alkiyama bai zo maka ba?
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ai ya sani a labarin kiyama ya zo wa ma'aiki ko bai zo masa ba.
Haka ne,
Ko kaga anan menene waccan ma'anar ta istifhami, wannan haƙiƙi aka ga ba za ta zo.
Ƙwarai kuwa sosai.
To anan suna malamai suna cewa qad ataka hadithul gashi, ai lallai labarin alkiyama ya zo maka.
Ya zo Sosai.
Ita ce wannan kaza ya fara wasafto ya sabto wa ma'aikin Allah subhanahu wataala cewa wujuhu yawma idhin khashi'a, kaza kaza da sauransu.
Na'am.
Kaman ma'ana ana cewa wannan dai kiyama dai da ka sani, to kuma ga wasu muwasafat din nata, ya mutane za su kasance, wasu fuskokin kaza kaza da sauransu.
Gaskiya ne.
Dama asalin kiyama din ai ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
wa
Shi kaga kenan babu ma'anar ka muƙaddara cewa tambayar shi ake ana.
Gaskiya ne.
Ana tabbatar masa da cewa ne labari kamar yadda muka Yawa, labari ya iske ka na kiyama.
Lallai kam. Labari ya ishe maka. Na kiyama
Kamar yadda za mu gani a nan din, shi Malam Gumi ɗin da muna so mu ringa istishhadi da shi, Yawa, yake cewa lalle ne, kaga bai ce shin ba.
Taɗbiƙin da abin da ɗinsa, eh. Shin ba,
Hal ataka, hal ai ala istifhami ce, tambaya ce.
Kamar yadda ya amfani da ata alal insani.
Kamar yadda a can ma Yawa, hal ata alal insani.
Haka.
Sai ya ce lalle ne labarin kiyama mai rufe mutane da tsorata, a mai rufe mutane da tsoronta.
Na'am.
Yani gashiya minal
Haka.
gashi ko idan abu ya rufe abu ko algisha ko Marfi.
Sosai. Eh, murfi ƙwarai.
To tana lulluɓe mutane da tsoronta.
Gaskiya ne.
Wato tsoronta, tsoron alkiyama yana kama mutane ya lulluɓe su.
Haka ne.
To shine ya ce lalle ne labarin kiyama mai rufe mutane da tsoronta ya zo maka.
Na'am.
Amma kuma a ƙarshe kuma sai ya yi alamar tambaya. Wato kenan kaga tun da ya alamar tambaya, ya za mu karanta?
Haka ne.
Lalle ne labarin kiyama mai rufe mutane da tsoronta ya zo maka.
Haka ne sosai.
A gani?
Ƙwarai.
Tunda dama ma'anar dai istifhamin dolan kuma yana nan tunda aka yi ma'ana.
Haka.
Kaga a ra'ayin Malam Zamakhshari kenan a nan an kaddara hamza ne mahzufa.
Gaskiya ne.
Eh. To wannan kenan ma'anarta ta biyu kenan muka faɗa yanzu. Sai ma'ana ta uku, Malam Mustapha, shine kamar yadda muka faɗa a farko cewa an takuna bi ma'ana inna litta'kid.
Haka nan. Na'am, inna litta'kid. Na'am.
To anan shi ma dai mun ƙara koma wajen Malam Ibn Hisham da kuma wasu daga cikin malaman nahawu suke cewa hal ta'ti bi ma'ana inna. Ita hal tana zuwa da ma'anar inna mu'akkida, al-mu'akkida ko wadda take ƙarfafa magana.
Haka.
Ce lallai ko haƙiƙa. Wa ala hadha taqdir yalzamu taqdiru damirin ba'da inna liyakuna ismaha.
Haka.
Wato to akan wannan takdiri din malamai da suka faɗa, to in inna ta zo, hal ta zo ana nufin inna, to anan dole ne a kaddara wani harafi wanda zai zama shine ismu inna, abin da ya zo bayan ta kuma ya zama shine khabaru inna.
Khabar inna.
Misali, fa yakunu ma'ana innahu, sai a kaddara ha.
Haka ne.
Ko sai ya zama ismu inna.
Ƙwarai kuwa.
Kuma an tashi fassarawa a ce damir sha'an da sauransu.
Haka ne sosai.
Ko sha'anin kaza.
Sosai.
Innahu qad ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Haka.
Yan al'amarin lalle ne haƙiƙa zamani wani lokaci na zamani ya zo wa ɗan adam alhalin bai kasance wani abin ambato ba.
Haka ne.
To wannan kenan. To anan, Malam Mustapha, wannan ma'ana ita ma ba ta da matsala, sai dai amma tana buƙatar takdir.
Akaram kallah. Haka ne.
To kuma ka san yana suna malaman nahawu suna da aƙidar cewa duk yanda zai in zai yiwu kada a ƙaddara to yafi. Ma'ana in an zo ana magana a gurin da zai iya yiwa a ƙaddara kuma zai iya yiwa ka a ƙaddara wani harafi, to wanda ya fi rinjaye shine gurin da kada a ƙaddara din.
Shi za a Haka ne.
Suna da wannan ra'ayi din. Kuma wannan ba a saba, bai shahara ba, wannan ra'ayi din bai shahara wajen malaman nahawu ainun ba.
Gaskiya ne.
Yanda za wani. To a nan yanzu muna zo muna so mu rajjaha mu yanzu ya zamu yi, Malam Mustapha. Na farko za mu zo mu ɗauki ma'ana ta uku, ko mun ce tana buƙatar takdiri, kuma in san samu ne ka a kaddara, in dai har zai yiwu kada a kaddara, to a bashi, a ɗauki ra'ayin da ba sai an kaddara din ba.
Kwarai kuwa. Sosai.
Kuma idan muka ɗauki ra'ayi na biyu, wato ma'ana qad ko kanal ma'ana ikhbaran mahdan wa huwa al-mashhur.
Haka ne.
Kawai ma'anar shi kawai ba da labari ne, ai kawai zamani ya zo wa ɗan adam bai kasance abin Wato babu shi.
Abin ambato ba.
Kaga anan ba tambaya ba ce ba, khabar ne.
Haka ne.
Ba istifhami.
Labari ne ake bayarwa.
Yawwa, ba wato jumlar alkhabariya da insha ko insha juz'inta yana wasu ɓangare na karkashinta akwai waɗannan matsalolin istifhami da amuru da waye da sauransu ko. To wannan kenan. غير أن الاحتمال الأول أي الاستفهام التقريري يبدو أبلغ.
Na'am.
Kaddarawa farko mu ce al-istifham at-taqriri, tunda dama mun raba shi gida biyu, haƙiƙi da taqriri, muka kore haƙiƙi ga sha'anin Allah subhanahu wata'ala, muka bar at-taqriri, wato ka tabbatar da kanka. Li'annahu yalzamu al-mukhatab bil iqrar bi hadhihi al-haqiqa al-kubra, saboda wannan zai lazimtawa abokin magana ko kuma wanda ake magana da shi ya yi ikirari, wato ya tabbatar da wannan haƙiƙa mai girma.
Haka ne.
Ita ce kasancewa ɗan adam wato bai kasance a wani zamani ba.
Na'am.
Annal insana ko innal insana lam yakun shay'an mazkura.
Na'am.
Thumma awjadahu Allah wa azharahu.
Na'am.
Wa hadha al-uslub ansab, Malam Mustapha.
Na'am.
Cewa da baya nan mutum, kuma Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi. To wannan usulubi din da muka zaɓa na farko a matsayin shi na istifhami ne takariri zai fi kasancewa da dacewa domin mu yi tamhidi da kuma muƙaddima zuwa ga aya ta biyu.
Gaskiya ne.
Aya ta biyu me take cewa? Inna khalaqnal insana, ko da can babu shi, nan kuma sai ta zo take cewa to kuma nan mun halicce shi.
Eh, sosai. Eh, sosai.
Kaga zai iya yiwa wannan wata muƙaddima ce wadda kai mukhadab za ka yi ikirari, eh lallai dan adam wani zamani ya zo masa bai kasance komi ba, amma kuma Allah subhanahu wata'ala a aya ta biyu ya zo ya halicce shi da kaza da kaza.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa sosai.
A gani, to wannan shine abin da za mu iya zaɓa a nan a tamhidan ga ita waccan aya din, wadda in mun zo za mu ji me alaƙarta da alaƙar ita waccan aya ta biyu da kuma aya ta farko.
Haka ne.
A nan kaga idan muka zo za mu ga wannan ma'ana ɗin ta dace da Alkur'ani mai girma, cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratu Maryam yana cewa me?
Sosai.
Awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu
min qablu falam yaku shay'an.
Walam yaku awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min qablu walam yaku Shay'a.
Walam yaku shay'a.
Kaga shin dan adam, awala yadhkurul insanu, shin dan adam baya tunawa ko cewa mu muka halicce shi alhali a da tun da, alhali kuma cewa bai kasance komi ba? Kaga lam yakun Shay'an mazkura.
Mazkura, eh.
Musamman tun da dama Alqur'ani yana kamar yadda Imam Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa yana ƙarfafa sashen shi.
Sosai.
Ya adudu ba'dahu ba'dan, ko ba haka ba?
Misali Ko tafsirul Qur'ani bil Qur'ani sosai.
Yawa, ko tafsirul Qur'ani bil Qur'ani wanda To ka gani?
Ƙwarai.
Kaga anan shi ma wannan awala yadhkurul insanu, kaga istifhami ne taqriri.
Haka ne.
Ko?
Haka.
Awala, kaga anan da mi yazo? Da hamza ya zo.
Da Hamza ya zo sosai.
Kaga wanda da wasu sun ce ai baya zuwa dole sai da hamza, wasu ka ce a da hal ma yana zuwa. To a can din a hal ata ya zo da hal, anan kuma ya zo da alhamza.
Da alhamza, ƙwarai.
A gani? A nan ana cewa ana so ne a yi ilzami, a tabbatarwa da ɗan adam ya yi itirafi da cewa menene asalin shi, da babu shi, yanzu kuma ya zo, wato ainihin aka san shi kuma aka halicce shi. To wannan kenan. Kuma hal ɗin nan, Malam Mustapha, yana idan muka ɗauke shi akan takdirin hal ɗin nan a cikin Suratul Insan, zai zamanto ya fi kusa da balaga da kuma wato dacewa da siyaƙin magana.
Na'am, akramakallah. Gaskiya ne.
In muka ɗauki hal da ma'anar istifhami takriri ɗin, saboda a ƙarrara maka kuma abin da yake ƙara sharhin ayan nan kuma sai ya zo bayanta.
Haka ne, gaskiya ne.
Sai zamanto ya dace da ya yi insijami, wato ya dace da siyaƙi na waɗannan ayoyi masu albarka. To wannan kenan. To anan za mu shiga wata magana.
Na'am, akramakallah.
Malam Al'allama Albalagi ko Muhammad Jawad Balagi yake cewa, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wasu daga cikin maƙiyan musulunci, wato ishkali ne zai yi wa wani. Yake cewa ya kafa hujja da hal'ata alal insani zuwa ƙarshe. Yake cewa wasu daga cikin masu tafsiri sun faɗi cewa ita hal tana ma'anarta kawai ƙad ne. Ma'a annana lam najid laha al-isti'mal atharan, lam najid li hadha al-istimali atharan fi kalam al-arab. Ke cewa ba mu samu wannan isti'imali din ba a ringa yin amfani da ita ɗin nan a wannan, in ji shi Malam Allamatul Balagi. Kaman wani gyaran fuska ne. Saboda haka yake cewa wa yaktubu al-Allamatul Balagi anna hadha al-mu'tarid sarraha qabla itiradi bi anna al-ma'na alladhi yatabadar min hal fi hadhihi al-aya huwa annahu istifhamun inkari. Shi anan dama shi malamin da yake so ya yi wa martani din yana so ya dama tun kafin ma ya fara tafsirin sai da ya fara yanke hukuncin cewa ita hal ɗin nan ta zo ne istifhami inkari. Ko? Menene istifhami inkari? Shine dukkan istifhami inkari shine duk abin da ya zo bayan adatul istifham, wato harafin tambaya, to baɗili ne, wato babu shi, ya zama korarre, kamar ta kore.
Haka ne.
Wa yalzamu min dhalika an yakuna al-ma'na lam yamdi ala al-insani zamanun lam yakun fihi shay'an madhkura, wa huwa ma'ana fasid. Wato babu wani lokaci da ya wuce wa mutum bai kasance abin ambato ba. Wato in za mu tarjama wannan ma'ana din, za mu ce wato abin da yake nufi shi wancan shine kowane zamani dan adam yana nan kuma ana ambata shi. Alhalin kuma kaga ba haka Wato in ya ce istifhami ne inkari, ma'anar da za ta zama ita ce wannan.
Ba haka abin yake. Eh, sosai.
Tunda dukkanin abin da ya zo bayan ita wannan adat din zai zama batili ne.
Sosai sosai.
Yani hal ata alal insani hinun min ad-dahri, wato inkari ne. Shin akwai ma wani lokaci da ya taba zuwa wanda babu dan adam?
wanda ba mutum Ƙwarai kuwa. To kaga Fasidi ƙwarai kuwa.
Kaga fasidi ne. Wannan ma'ana ce fasida.
Sosai sosai.
To sai shi malam wajen jawabi sai ya ce, sai ya kawo waƙoƙi da yawa na Larabawa waɗanda suka yi amfani da hal a cikin gurare, a wuraren da sun san ma'anar menene bayan hal ɗin wannan. Fala yakunu al-istifhamu haqiqiyan wa lam yaqsidu inkara ma ba'da hal, li'anna al-inkara la yansajimu ma'a muradihim wa lam yuridu ghayra al-ithbat. Fadalla dhalika ala anna hal la tanhasiru fil istifham al-haqiqi wala fil istifham al-inkari.
Kaga anan ya ce sun kawo ma'anar da sun san cewa ba suna nufin istifhami ne haƙiƙi ba, kuma ba suna nufin istifhami inkari ba, saboda wannan baya insijami da abin da su wannan mawaƙan, manyan mawaƙa na jahiliya da wanda suka biyo su suke sun yi amfani da ita, amma ba a wannan ma'anar da ya faɗa ba. Saboda haka khulasatul kalam a nan abin da yake so ya ce shine ita hal ba ta inhisari, wato ba ta keɓanti da istifhami haƙiƙi ba ko kuma al-istifham al-inkari Na da raddi akan abin da shi wancan bawan Allah din ya faɗa.
Inkari ba, eh, sosai.
Yake cewa to yanzu misali ma mu ce mu kaddara mun yadda cewa ita hal ɗin a cikin nan bi ma'ana qad. Fala, yake cewa to fala yalzamu minhu al-istifham al-inkari, wa ala hadha yumkinu hamlu hal fil ayati aidan ala ma'ana qad aw ala al-istifham at-taqriri alladhi yuradu bihi ilzam al-mukhatab bil iqrar, wa hadha huwa al-asah, wa qad dhahaba ilayhi al-muhaqqiquna min ahli at-tafsir. To khulasa shine ya kawo mai raddi, ya kawo wala Allah kila wannan raddi din nashi shi ma za a iya mai iskaloli akan fahimtar shi abin da wancan ya kawo.
Iskali a ciki.
Ala ayi hal dai khulasa shine yake cewa ita hal ɗin nan za ta iya ɗaukar istifhami takriri kamar yadda muka faɗa a nan bahas farkon wannan bahasi ɗin, sannan kuma za ta iya ɗaukar bi ma'ana qad.
Haka ne.
Wannan yake cewa kuma wannan da yawa daga cikin malamai sun tafi zuwa ga wannan al'amari.
Na'am, haka.
To wannan kenan, Malam Mustapha, dangane da kalmar hal.
Sosai.
To ban sani ba in kana da lokaci.
Eh, lokacin na bai wuce minti 1 ba haka zuwa 'yan sakwanni.
mu wuce. To shikenan, in haka ne kaga ba za mu shige, wato ba za mu shiga sabon bayani ba, tunda yanzu za mu yi magana akan al-insan da ta ce hal ata alal insani.
Gaskiya ne. Ƙwarai
To anan me ake nufi da insan? Da aka ce shi mutum.
Mutum kenan ko?
To meye mutum din? Mutum muayyani ne, shakhsu ne, wato ainihin mutum ne ayyananne, ana nufin misali annabi Adamu ne misali, ko kuma ana nufin insan ne da ma'anahul am, ko kuma al-mafhum al-insani, ko mafhumi na ɗan adam, ko nau'in ɗan adam, wanda in mun koma ilimin mantiki za mu ga menene aljinsu wal faslu wan nau'u da sauransu.
Haka ne.
To ana nufin nau'i na ɗan adam ake nufi ko kuma wani abin daban?
Haka ne.
Insha Allah a zama na gaba za mu zo mu yi magana a kai domin ƙara fahimtar ita wannan sura mai tsarki.
Wannan zai fayyace mana.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin masu faɗar wato abin da zai amfane su kuma ya amfani al'umma gabaki ɗaya, duniya da lahira.
Amin ya rabbal alamin.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. To muna godiya, akramakallah.
To, masha
Allah ya ba da lada. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, shirin ya riga ya ƙare a nan wajen, zamu yi ban kwana sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin Sheikh Anas Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.